Sabon updating akan YouTube monetization. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Duk wanda ya kasance bai monetizing na channel ɗinsa ba, to ga wani sabon updating da YouTube suka kawo a kansa. Dan uwa, kamar takar na bidiyon nan alamar like saboda YouTube sai da bidiyon nan ga kowa da kowa. A wannan channel ɗin ta Ibrahim TikTok muna kawo muku abubuwan da suka shafi updating wanda ya shafi YouTube da yadda ya shafi dai creating ɗin content a social media da sauran wurare. Dan uwa, a wannan bidiyon zai muku bayani akan sabon update ɗin da YouTube suka kawo a wannan shekarar. Sabon update ɗin da suka kawo shine a YouTube monetization. Duk wanda bai monetization na channel ɗinsa ba, to wannan update ɗin ya shafe sa.
They undid some changes to the advertiser friendly guidelines after public outcry. Clearly, YouTube is taking the community's thoughts seriously. Now, on the YouTube Partner Program front, there is a major change coming. Starting June 5th, channels that have their YouTube Partner Program application denied will need to wait 90 days before reapplying if they've been rejected before. This is a huge update from the previous 30-day waiting period and could keep you out of the YouTube Partner Program for a quarter of a year. That would be terrible. Fortunately, this change won't affect the appeal policy, and channels will still have 21 days to appeal if they feel that their rejection or suspension is unjustified. This is actually good news because YouTube says that this will help them handle new applicants and appeals way faster. So creators who meet the partner program conditions can monetize faster, and rejected or suspended channels will have their appeals reviewed sooner. Now let's talk about two new AI powered
Wani update din ba wani update bane ba akan canza abubuwa ba wanda ya kasance zaka cika ka'ida ba. A'a, abu ne na ƙarshe wanda ya kasance idan kai kasance kai apply na channel ɗinka, idan suka yi maka removing ɗinta, ba su karɓa ba, suka da maka da ita, ko kuma suka da maka da reuse content, to a lokacin da za ka yi irin wannan, za ka yi appeal, ko kuma a lokacin da za ka yi musu wannan apply, to sun canza wannan lokacin. Dan uwa, ka sani yanzu zaka iya shafe shekara idan ya kasance cewa an yi ba yi monetizing din channel ɗinka ba so uku, an yi maka rejection ɗinta so uku, to tabbas sai ka ƙara yin wata shekara ɗaya kafin ya kasance cewa ka iya cimma nasara akan abin da kake so. Domin irin yadda suka mai da tsarin, to sai ya kai ka irin wannan lokacin. Ka sani yanzu idan aka da maka da reuse content na farko, a lokaci idan kai register, idan kai kasance ka tura apply na farko, aka yi maka rejected ɗinta na farko, to wannan na farkon zai kasance cewa idan kai appeal, zai kasance cewa za a dawo maka da amsa a kwanaki 21. A da kuma kwanaki 15 ne. A da kuma idan za ka ƙara yin apply a kwana 30, amma dai yanzu za ka ƙara yin apply a kwana 90, kimanin wata 3, sannan za ka iya ƙara yin re-apply. Idan kuma appeal za ka yi kwana 21, sannan su da maka da apply, akan appeal ɗin da kai. Amma dai ka sani, ka ƙara yin apply yanzu a wannan shekarar, a wannan lokacin, to sai kai kwana 90 sannan za ka ƙara yin apply, sannan za su baka damar ƙara yin apply na channel ɗinka. Wannan shine babban tsarin da suka kawo akan YouTube monetizing wanda suke sababbin.